أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan ɗan da takaitacciyar nasiha ce kuma da saƙo zuwa ga matasa, wanda aksari ake yawan samun matsaloli ko mu ce matsaloli da su, musamman akan challenge na abin da ya shafi rayuwa da sauran lamura. Duk wata ƙalubale da zaka samu na abin da ya shafi rayuwa da sauransu, za ga matasa su ne. Idan lalacewa ne, matasa su ne. Idan ma abin da ya shafi ci gaba, matasa ake nema. Illa harkar lalacewa ne, matasa ake nema da sauransu. Wayannan matasa ba su zanto abin hange ba, sai ba don komai ba sai don kasancewar dukkanin alheri a cikin matasantaka take. Kamar yadda wato ainihin wato Annabi Maryam, Annabi Isa alaihi salatu wasalam dan Maryam da yake cewa atainahul, inda Allah yake cewa atainahul hukma sabiyya. Kaga a nan ana maganan matashi ne. Qalu sami'na fatan yuqalu lahu Ibrahim. Kaga shi ma ana maganan matashi ne. Da sauran ayoyi, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Kaga duk wannan ana maganan matasa ne. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai. Duk ana maganan matasa ne. So akwai wata cuta da ta addabi matasa a yau, wanda abin kusan yana ƙara nisa ne, wanda hatta yanzu su ma mata sun kamu da irin wa'innan cuta. Wannan wace irin cuta ne? Ita ce cuta ta abin da ya shafi istimna'i. Malamai suna yawan magana, duk da kasancewar maganganun malamai bai yawaita kan wannan fage ba, har ya sa matasa suka shagaltu da aikata wannan abu. Wannan istimna'i shine kamar da Turanci ake kira masturbation ne, in ban manta ba. To shine a ma'anan fassararsa shine mutum zai wasa da al'auransa domin ya kawo mani don ya biya ma kansa buƙata ta sha'awa. Wanda matasa da yawa sun samu kansu a ciki, 'yan mata da yawa sun samu kansu a ciki, wanda yanzu ba ma batun magana amfani da hannu ba ne, an samu ci gaba yanzu, ko in ce ci baya ko ci gaba mai haƙar rijiya. Shine mata ana musu azzakari na roba suna amfani da shi suna sawa a al'auransu, ko kuma kokomba da shi ma yanzu ya zama ruwan dare da ake amfani da shi wajen lalata budurcin mata. Maza kuma da suke amfani da menene, shi ma akwai nau'i na al'auran mata da ake yiwa wanda ana siyar da shi domin su maza su riƙa biyan ma kansu buƙata. Akwai mutane da dama da suke shiga matuƙan damuwa kan ya za a yi su daina wannan harka. Har ma ka ji ana cewa wai ga magani na siyarwa, ina ganin mutane na siyarwa, wai ga maganin da mutum zai daina istimna'i. Wannan duk kuna yaudaran kanku ne, sannan kuma dai kuna kasuwancin ku ne. Su kuma wayanda kuke ba ma abin, wallahi duk yaudaran kai ne. Muddan akwai sha'awa, in ba dai maganin da zaka ba wa namiji ba ne ya ɗauke masa sha'awa, duk wanda ya sa kan sha'awa wannan lamari, in bai bi tsarin da shari'a ta sa shi ya daina wannan abin ba, ba yadda za ya daina. Kuma zan faɗa, ba yadda za a yi ya zama da cewa kana neman magani cutarka, cuta daban kuma maganin da kake nema daban, ba zai taɓa yiwuwa. Dole sai ka samo maganin da ta dace da irin cutarka, sannan za ka samu waraka cikin ikon Allah daga wato ainihin cutar da ke damunka. Matasa da dama sun faɗa wannan harkan, wasu suna yi ne da wasu manufofi kala-kala, wanda aksari suna yi ne saboda kar su je su yi zina, sai su riƙa rage ma kansu sha'awa ta wannan da ya je lalata 'yar wani, ko kuma ya zunubi mafi girma ita ce zinan wanda tafi istimna'i ɗin, to gwara a ce a yayi istimna'in da ya je zina da wuta. Wannan kaga yana ɗan dalili amma mara ƙwari. Wani kuma har da aurensa yana yi saboda yadda abin ya zama masa jiki tun kafin ya aure ya kasa samun mafita. Shi ma wannan da irin matsalarsa, kowanne yana da nashi matsala.
To malamai dai a addinin Musulunci sun yi saɓani kan in wato halaccin yin wannan abu. To amma kai ba wai zaka duba saɓanin malamai ba ne wajen halaccin, ka duba lafiyar taka sai ka yi amfani da fatawar da tafi dacewa da irin ƙorafe-ƙorafen da ake kan mas'ala. To wannan shi zai baka daidan ko rashin daidai. Ko shakka babu da gaske ne akwai malaman da suna ganin cewa makaruhi ne yin haka, mutum ya yi amfani da abu ya fito da maniyyi domin biyan buƙata. Wasu na cewa makaruhi ne, wasu kuma suna ɗaukan shi a babin darura, shine da mutum ya je zina saboda kar ya zina gwara a ce yayi wannan. Wasu kuma suna cewa haramun ne. Wanda suke cewa haramun ne hakika sun fi ƙarfin dalili sama da wayanda suka tafi akan wancan, domin su sun kafa hujja ne da ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo a cikin suratul mu'minun, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wallazina hum li furujihim ahafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin wa man ibtaga wara'a zalika fa ulaika humul adu. Aga a nan wa man ibtaga wara'a zalika, duk wanda ya nemi koma bayan matarsa ta fuskan biyan bukatarsa ko baiwarsa, Allah ya ce wannan mai wuce iyaka ne. To kaga ƙarara dalili ya fi zuwa ta nan wajen. Sai dai wanda yake yin tababul darura shi ma yana da ɗan dalili mafi kusa sama da wanda yake yin ta ba a wannan babin ba. To ala ayi hal jama'a, duka wannan mu aje shi a gefe, mu duba meye asalin abin da yake kawo mana. Yana kawo mas'aloli da yawa, wannan gaskiya ne. Yana haifar da lalacewan ɗa namiji ta fuskar lafiyarsa, wanda hatta idan ya auri mace sai yayi da gaske zai iya biyan mata buƙata ta fuskan biyan buƙata ta gamsuwa ta zama aure, saboda wannan abin ya riga ya lalata wato ainihin al'auransa. Ita ma haka macen da take irin wannan ƙarshe shi ke haifar musu da harka su koma harkan maɗigo da sauransu. Wannan ɗin daga amfani da wannan sai a koma harkan maɗigo, tunda daga sa yatsa a cikin al'auranta za ta buƙaci ‘yar uwarta mace ta sa mata yatsa, tunda harkan maɗigon haka suke yi. To saboda haka ya za a yi mutum ya kuɓuta daga wannan bala'i? Hanyar kuɓuta daga wannan bala'i manzala kafin ya bar duniya ya gaya mana shi, wanda rashin bin hanyar shine yake ba mu matsala. Wasu kaman wasu suna amfani da tunanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai samu damar yin aure ba, dama hanya na farko wajen kuɓuta daga irin wannan musiba yin aure, yin aure. Kuma aka auri macen da kake ganin ta kwanta maka, ba wadda za ka yi auren kuma ka ji babu gamsuwar da zai sa ka kame ba. To idan muka duba a nan, yin aure shine mafita ko wanda bai sami aure ba Annabi ya ce ya riƙa yin azumi. To wani sai ke tunanin cewa yin azumin shine mafita, sai ga ya ce in yayi azumin tare da haka yana yawan samun sha'awa. To ba wannan ba ne kadai, matakai uku ne zaka iya kare kanka daga shi. In ka bi su zaka iya samun tsira daga fita ko ki fita daga wannan cikin musibar. Na farko dai shine auren, na biyu shine azumi, na uku abin da ake manta da shi shine wato ainihin ghaddul basar, shine rintse ido. Shine wato kamar yadda Allah yake cewa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim, sai ce wa yahfazu furujahum, sai ce zalika azka lahum. Sannan ya ce wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna, sai ce wa yahfazna furujahunna. Kaga a nan Allah ya kawo wato ainihin magani kan cewa mutum ya rintse idonsa. Ta ya za a yi kana da lafiya, kana matsayinka na saurayi, sannan ka zo a wannan babin ka zo kana wato ainihin kana amfani da wannan, kana kallon bidiyoyi ta batsa, shine wanda ake kira pornography da sauran abubuwa ta hotuna wanda za su riƙa kana kallon su dole sha'awar ka ya tashi, ko kallon raye-raye a TikTok da sauransu, ko kuma abubuwa da wanda daga shi nan wanda kana kallon su ko baka so sha'awan ka ya tashi sai ya tashi. To ta yaya za a yi kullum kana kallon mata babu rintse idanuwa da Allah ya ce ka yi, sannan ka zo ka ce za ka kuɓuta daga sha'awa? To kaga ta dalilin nan ne wasu suke amfani da nan dama saboda sha'awar su ta tashi sai su biya ma kansu buƙata. To dole in dai kana so ka samu mafita, dole ka daina kallon kallace-kallacen abin da zai kawo maka matsala ta fuskan wato kallace-kallace ta da maka da sha'awa, irin pornography da irin hotuna da sauransu, da abubuwa da wanda kasancewa da irin sauraron sauti irin ta waƙoƙi masu suma na batsa da sauransu.
Wannan duka yana daga cikin matakan da dukkan mai istimna'i yana so ya daina sai ya bi su. Na farko, ka yi aure, in babu dama aure ka riƙa yin azumi, ba dama riƙa yin azumi, ka rantse idanuwa, shine aula, shine zai taimake ka, shine magani wanda duk wanda ya wannan to zai samu mafita insha Allah subhanahu wataala. Kamar yadda Bahaushe yake cewa, ai sa rai da ci shi ke kawo jinwa, sa rai da ganin mata shi ke kawo sha'awa. Wannan shine ta.